Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda iyalan malam da kuma malam ɗin da kuma Alhaji Ridwan suke a asibitin da aka kwantar da kawo, wato Alhaji Ibrahim kenan, wanda yake a wani hali na mutu kwakwai rai kwakwai, wanda kuma bayan gano kawun da suka yi a asibitin, Alhaji Ridwan ya musu bayanin ai shine abokin nasa da yake jinyar tasa, yayin da malam kuma ya nuna cewar ai shi kuma ɗan uwa ne a gurinsa, jininsa ne wanda ya saki nono ya bashi ya sha. Bayan kacimewa da baiwa juna labarin abubuwan da ya wanzu tsakani, Alhaji Ridwan ya yi mamaki har ma ya ɗora da cewar lamarin Ubangiji ne wannan, wanda ba abun mamaki ba ne a dukkan wani al'amura na Allah idan ya zartas. Malam ma ya ɗora da nashi kan cewar Allah buwayi ne gagar misali a dukkan abin da kake yi, kamun Allah ya fi na mutum, kuma matuƙa sun tausaya wa kawu a halin da yake ciki, yayin da kuma Alhaji Ridwan ya nuna muƙaddar a matsayin ɗa gun Alhaji Ibrahim ɗin wanda ya zamo maraya na rashin mahaifiyarsa, ya faɗa musu cewar ai muƙaddar da yake tare da su shine ɗa guda ɗaya tilo da Alhaji Ibrahim yake bala'in so, wanda ta sanadinsa ne ma ya samu wannan matsalar da yake ciki ta paralyze. Kowa ya mamaki matuƙa baya ma Mahafuz, wanda ya ayyana a ransa ashe dama ɗan uwansa ne na jini, shi ya sa ma har ya ji yana ƙaunarsa. Sai a lokacin ya ƙura wa muƙaddar ido ya ga ashe suna kama kamar yadda shi ma yake kama da kawon. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Maganganunsu ne ya tada Alhaji Ibrahim da ya sami yin bacci. Yana farkawa sunan muƙaddar ya fara ambata, saboda dama kafin a yi masa allurar baccin sambatu yake ta yi yana kiran muƙaddar ɗin. Aiko muƙaddar ya zille daga jikin malam da ya gano mahaifinsa ne a kwance kenan, ya tafi da sauri ya faɗa jikinsa yana kuka. Shi ma Alhaji Ibrahim ɗin kukan yake, bai makulas da su malam ba, sai da ya ci kuka mai isar shi yana faɗin, "My boy, ina ka ce? Ina aka kai min kai?" Sai yaro ya nuna masa su malam da hannu. Aiko dai yana ɗaga idanunsa daga kwancen sai akan idan malam da 'ya'yansa maza. Wayyo, wata kunya ce da nauyi da kuma mamaki na ganin su ya shiga yi bakin sa ya kasa furta komai, ya hau faɗin, "Wa nake gani kamar malam? Malam kai ne? Mahfuz, Aliyu, Faruk, Mahmud, ku ne? Waye ya kwatanto muku nan? Waye gaya muku ina asibitin nan? Dan Allah ku yafe mun, mutuwa zan yi. Wallahi na san na tafka babban kuskure, amma ina neman yafiyar ku dan na san a yanzu ban da wani amfani. Kun ga yadda Allah ya dani, jikina ya daina motsi. Ya Allah, ka sa bayinan naka su zamo masu yafiya gare ni, dan na san tawa ta zo ƙarshe." Sai ya fashe da wani kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Jikinsu ne ya mutu mursar Mahfuz ɗin, dan tsayawa yana kallon mahaifin nasa, zuciyarsa na tafasa saboda azabar suya da take masa. Ya matso gaban gadon ya dafa mahaifin nasa yana faɗin, "Kawu, na yafe maka, ina kuma neman maka yafiyar Ubangiji, sannan kuma ina mai neman yafiyar ɗan uwanka, dan saboda in har ya yafe maka to tabbas zaka samu zaman lafiya da zuciyarka. In ko bai yafe maka ba, ba kai ba zaman lafiya ko a kabarinka, domin shi ka yi wa babbar cutarwa a rayuwa, sannan ka yi masa babban tabo mara goguwa, kuma ka nemi Yafiyar malam da kuma Ubangijinka, su ka fi yi wa babban kuskure, kuma in ka nemi yafiyar malam ka kuma nemi yafiyar Ubangijinka. Mahfuz na dire batunsa, kawun ya kai dubansa ga malam wanda ke tsaye a kusa da gadon yana goge kwalla yana girgiza kai na tausayin dan uwan nasa da ya kama shi. Kawu ya ce masa, ka yi haƙuri, ka yafe min dan uwana, wallahi sharrin shedan ne, ga kuma abin da ya jaza min sharrin zuciya ya ja min na haifi shege da mahaukaciya wanda ba na son tuna labarin ko sau ɗaya. Ina ma Allah ya ɗauki raina yanzu ko na huta ganin bakin cikin nan na rayuwa wanda ina kunyar duniya da kuma Ubangiji na. Dan Allah ka yafe min malam, ina jin nauyinka, ku roƙar min yafiyar Fatima, kuma dan Allah ga wannan yaro maƙaddar ku riƙe min shi amana a gurin ku, wallahi maraya ne, ina tausayinsa a ta yanda ya zo, gashi Allah ya sa min ƙaunarsa da tausayinsa, wannan duk yana daga cikin jarabtar Ubangiji. Kuf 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 ya hau tari mai sarƙe numfashi tamkar zai mace saboda har wani sankamewa ya yi. Hankalinsu kuwa sai ya tashi a guje. Alhaji Ridwan ya fita kiran likita. Malam ya kama hannunsa yana faɗin, kada ka mutu ɗan uwana, kai ɗaya jirgare ni, wallahi na yafe maka har abada, ina kuma maka fatan alkhairi, zan kuma riƙe maka yaron nan amana tare da ɓoye labarinsa ga kowa, ka tashi na yafe maka Ibrahim. Sai dukansu Aliyu da Mahmud da Umar har da Mahfuz suka hau kuka, ganin haka ya sa muƙaddar ma ya hau kuka, abin gwanin ban tausayi. A ɓangaren Fatima kuwa lamarin ya gama kwaɓe mata domin tuni ta tashi daga wannan gida da a da yake a mallakinta, yanda ta bar gidan haka sauran karuwan ma suka fice suka bar wa masu gida gidansu. Wasu cikinsu sun yi wa kansu faɗa sun koma garinsu wanda Allah ya so da rahama kenan. Wasu daga cikinsu kuwa shagalallin sun ƙara ninkaya a cikin duniyar, sai dai a bisu da addu'ar shiriya kawai. Sai ga Fatima na bulayi a gari har kwana ta yi a zauren wani gida, kaf kayan sawarta ta sai da su gundillalai, har kayan amfaninta da babbar waya ta saida ta ci abinci, wasu kuɗin kuma ta kulle su a bakin zani, ta yi hanyar tasha domin ta hau mota don ta koma gidan iyayenta. Tana cikin motar a can ƙuryar baya ta yi jigum tana tunanin rayuwarta kaf tun daga lokacin da take gida cikin rufin asiri da tarbiyyar da malam mahaifinta ya bata har kawo ta ɓarɓarewarta ta sanadiyar kawun nata da ya sata. Ta goge hawaye a zuciya tana tsine kawu tana masa Allah ya isa saboda shine ummul aba'isin saka ta a wannan wahalalliyar rayuwar da take ciki. Ta ringa tuno tsauri da tsaron malam da faɗansa, amma duk da hakan sai da ta bijire musu. Yanzu da wani ido za ta kalle shi? Ya za ta yi da yayyanta maza mafaɗata? A baya ma ta sha ɗan banzan dukan su, balle yanzu da ta san ta cika su da bakin ciki, ta san suna nan sun tanade ta a duk inda suke. A ranta da ta tuno yar kanwarta mai santa zuciya ɗaya sai ta ce, Allah sarki sayyada, ban san so ne yasa ta ringa haka ba, muka ringa samun saɓani daga ɓangaren ta, sai yau Allah ya sa ta yi aure, Allah ya sa ta zamo kariya a gare ni. Wayyo mama na da innata, na ci amanar ku, kun so ni ne kam na bijire muku, wallahi a yanzu zan dawwama cikin kyautatawa da yi muku biyayya idan na koma gare ku. Ta hau kuka a fili, bata san ma a filin take yi ba har sai da wani tsoho na kusa da kujerarta ya haurar rashinta yana faɗin, ke ko ta ki yi haƙuri mana, dukkan tsanani fa yana tare da sauƙi, ki yi tawakkali da kaddarar da Allah ya ɗora miki ko ta mecece, sai kika kin haye kin ci nasara, ki yi shiru kin ji. Ta kalli tsohon nan tana share hawaye da hijabin jikinta tare da tsakaitawa da kuka. Sai da likitocin suka kawo wa kawo Ibrahim agajin gaggawa sannan ya dawo normal, numfashinsa ya daidaita, amma sai fidda nishi yake ƙasa ƙasa, zuciyarsa ke gab da bugawa. Ga jininsa da ya hau, dole a ranar suka kwana a gunsa ko ta kan maganar da ta kawo su Abuja gun Alhaji Ridwan din ba su bi ba ta auren Mansura kenan. Amma shi kam Umar kaguwa yayi kawun ya samu sauƙi ko a yi maganar aurensa da Mansura, saboda a ganinsa guda da ita duk sai tunaninsa ya burkita, duk sai tunaninta ya burkita masa ƙwaƙwalwa dan santa yake har cikin ransa. Su suna tare da kawun amma shi yana can barandar asibitin manne da waya a kunne suna shan hirar soyayya da Mansurar tasa. Ita ma ta haka mu da yawa har tana masa alkawarin za ta bar aiki a kansa, za ta zauna ta yi zaman aure kawai. Shi ku dama ba mai kin yin ayi aiki ba ne, don haka ya ce mata a'a ta yi aikin ta, ai shi kan ba ruwansa da aikin mace, sai dai kawai ta yi transfer ta dawo Kano da aikin zai fi musu sauƙi kawai. Haka suka yi ta zantawa na yadda za su gudanar da rayuwar auren su. Shi ma Mafuz da dare keɓancewa yayi ya kira sahibarsa Khadija ta wayar inna saboda ba ta da waya. Suka kai dare kuwa suna taɗin su na masoya ta cikin wayar. Aliyu yana tare da makaddar shi da Mahmud, yaron yana burge su sai gwaranci yake musu, shi a dole labari yake ba su, wani su fahimta, wani su yi dariya, wani kuma su kasa fahimtar sa. Su dama ba su da 'yan mata balle su ma su kira su su yi hirar tasa a gefe na soyayya. Da safe kuwa malam ya nemi a sallami kawu su wuce.
Da shi gida saboda su bashi kulawa a can. Haka kuwa aka yi, aka rubuta musu sallama, amma sai dai Alhaji Ridwan ya yi musu alkawarin zai zo har gidan a tsaida maganar auren Mansura da Umar in ya je can din. Haka suka rabu ba tare da sun yi batun auren batun da yanzu ta kawun suke yi. A ranar da suka iso gida da kawun, a ɗakin malam aka kwantar da shi. Malam ya fara masa rubutun ayoyin Alkur'ani yana bashi yana sha. Ga bakinsa ya karkace, baya iya maganar ma sosai, sai da ya fara shan rubutun ma ya sa bakin ya fara dawowa daidai. Mazan gidan 'ya'yan nasa kenan sun tausaya masa. Aliyu ya fi zama kusa da shi, shi da Mafus suna bashi kulawa idan malam baya gurin. Sai inna basu wulaƙanta shi ba, su ma basu nuna masa komai ba tunda suka ga malam ma bai riƙe shi ba. A dan haka ma suke yi masa girki su bashi, su kansu tausayi yake basu na yanda ya koma duk ya lallace. Amma a can kasan zuciyar mama fa boyewa ta yi dan ta riƙe shi sosai, tunda ta ce shine sanadin raba ta da takwararta a bar santa Fatima. Har kullum sai ta yi kuka ta share hawayenta, takan ce da Fatima na nan da tuni ta yi aure ma ta haihu, amma kawu ya cuce ta, ga dai sakayya nan yana gani. Mazan dukan ukun sun kama aikin su, kowanne ya fara zuwa inda aka tura shi. Sai dai su Aliyu da gun aikin su ke Abuja ba su koma duka ba, kawai kwana biyu suka suka dawo saboda jikin kawun da ake shirye-shiryen kai shi asibitin waje. Mahfuz ne ya biya kuɗin komai za a tafin. Alhaji Sani Kwangila da Alhaji Zakari sun zo dubiya tare da kayan dubiya da kuɗi da Alhaji Sani ya baiwa malam. Da za su tafin sun keɓe da Mahfuz, Alhaji Sani ya ce masa, "My son, yaushe zaka damin ne?" Mahfuz ya so sakiya ya ce, "Daddy, ka san na ce maka za mu kai kawo asibitin Turai saboda jikin nasa, to kuma ko mun dawo sai an yi biki zaka ganni." Alhaji Sani ya katse shi da cewa, "Haba Mashkur, kana nufin mun rabu kenan? Ka manta na yi maka makeken ginin da zaka zauna da matarka? Gaskiya ban yarda ka zauna gidan da ka gina da kuɗin ka ba. In har zaka yi min kara, ka dawo kusa da ni gidan wanda na gina maka, in dai kana son farin cikin daɗin ka." Mahfuz yayi dariya yana kallon Alhaji Sanin, tabbas ya san yana son sa, to amma ba zai iya rabuwa da malam da iyayensa ba. Kawai dai ya san dan ya dawo kusa da shi yasa daɗin yayi masa gini kusa da shin. To bayan da zai yi, idan ya ki zai iya shiga damuwa, gara kawai ya amince tun da shine sanadin samuwar arzikin nasa. Take nuna masa amincewar nasa har da yi masa godiya, haka suka rabu suna mararin juna. Mahfuz yana ƙaunar dadinsa kamar yadda daɗin nasa shi ma ke ƙaunarsa, wannan dai daga Allah ne. Ana gobe za su tafi asibitin ne wani abin mamaki ya same su da yammaci. Malam na ƙofar gida shi da wani abokinsa da yake aiki da kamfanin Biba, tsoho ne kamar yadda malam din yake tsoho. Suna taɗin su na tsoffin abokai. Malam ya ga wani a daidaita sahu ya dire mace ta sha hijabi a ƙofar gidan nasa. Malam ya kura musu idanu ya ga ta sallami mai dan sahun ta nufo gidan. Ba tantama ya gane diyar tasa ce Fatima, ko a mafarki ko a duhu ba zai manta kamanninta ba, kamar yadda bata canza ba haka yanayinta bai canza ba, sai dai tana tafa ne da nutsuwarta. Ya kura mata idanu ya ji mamaki ya kuma yi farin ciki da ganinta, sai dai bai nuna ba kodar. Tana ganin malam jikinta yayi sanyi, ta ji wata fargaba da tsoro sun shige ta. Ganin ma yanda ya kura mata idanu ta san akwai kura a gaba. Da sanyin jiki ta nufe shi ta durkusa har ƙasa ta gaida su. Malam bai nuna mata komai ba a fuska, ya ji daɗin ganinta kuma addu'arsa ce Allah ya karɓa. A fuskarsa bai nuna mata komai ba, ya amsa gaisuwar tata tare da kawar da kansa daga kallonta. Shi ma abokin nasa Malam Halluru yana ta kallon Fatiman, ya amsa gaisuwar tata a hanzarce. Ganin yadda malam ya ɗauke mata kai yasa ta fahimci bai gane ta ba kenan, don haka sai ta miƙe ta shige cikin gidan a sanyaye. Malam Halliru ya dubi malam ya ce masa, "Malam, wannan fa ita ma ɗiyarka ce?" Malam ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, ‘'yata ce, ‘'yar wajen uwar gidan ce Maryamu, ka manta Fatima da na yi wa amaryata ta kwara da ita?" Malam Halliru ya hau gyaɗa kai yana faɗin, "Oh, naji naji, ashe ita ce haka, na ga ta girma da yawa, amma dai ta yi boko ne mai zurfi ko kuma ta taɓa yin aure ne?" Malam ya gyaɗa kansa ya ce, "Ƙwarai, bazawara ce, mijinta ya rasu watannin baya." Malam ya yi hakan ne kawai saboda bai son ya ja maganar ga abokin nasa Malam Halliru. Malam Halliru ya ja ajiyar zuciya ce, "Ka gaban da na mata tsufa da na aure ta kuwa, tunda mai ɗaki na ta rasu ta bar ni ban sake waiwayar aure ba." Malam ya kalle shi kawai bai ce masa uffan ba, dan takaici ya miƙe tare da bashi hannu suka yi sallama ya shige cikin gidan nasa. Ita kuwa tun a zaure da ta ga ɗakin yayyanta a buɗe gabanta ya ci gaba da bugun uku uku, tana saka kafar ta tsakar gidan suka yi tozali da ƙanwarta Khadija. Ai kuwa Khadija na gane ta a guje ta nufe ta tana, "Ga anti, ga anti Fatima." Ta rungume ta tana murna da ihu. Ai fa inna ta fito don ta gane wa idan Ta. Mama tana wanka ta yi saurin zarar zaninta akan katanga ta ɗaura ta yi waje, jikinta duk kumfa. Bata gama wankan ba ta fito tana goge fuskarta tana tambayar, "Ina Fatima? Ta kura ke ce?" Fatima tana tsaye a tsakar gidan tana hawaye ganin iyayenta mata ta kanwarta babu wanda ya fushi da ita. Sai fa in nace ma da ta kalle ta kawai ta koma ɗakin ta. Mama kuwa da sauri ta nufe ta ta rungume ta tana kuka tana murna tana faɗin, "Takwara, na yi murna da dawowar ki, sannu kin ji ina kika shiga har tsawon waɗannan shekarun?" "Yawon duniya mana." Malam ne ya shigo ya ba da wannan amsar da kakkausar murya. Sai fa su mama da Fatima da Khadijan suka yi sororo suna kallon malam da fuskarsa ta canza ya haɗa rai babu alamun fara'a a tare da shi. A can ɓangare guda kuwa Aliyu ne a gun aikinsa ya gama har haɗa takardu gefe yana ƙoƙarin fitowa daga ofis ɗin nasa kenan abokinsa Kamal da suka yi firamare tare ya zo gunsa. Aliyu ya kalle shi yana fara'a ya ce, "A'a Kamal, kai ne tafa yanzu?" Kamal ya yi murmushi ya ce, "Wallahi kuwa Aliyu, ai na ga wayar ka ne ba shiri na garzayo saboda na kira na ji wayar taka a kashe dai." Aliyu ya ce, "Wallahi ba caji ne, kuma dama wata 'yar magana ce za mu yi, amma kuma ina ganin ba ma yau ba tun da gashi ina saurin na tafi Kano saboda a gobe za mu wuce Turai, za mu kai kawo mu asibiti, kaga babu time." Kamal ya ce, "To mu je in kai ka tasha mana, in ya so sai mu yi maganar a mota." "Oke, godiya nake abokina." Suka jera a tare Kamal din na yi masa tsiyar wai ya zama tuzuru ya ki aure, ya kamata ya yi aure fa kafin tsufa ya zo riske shi. Aliyu ya kyalkyale da dariya ce, "Shakurminka abokina, abu ya kusa, dama so nake na kama ƙasa tunda kuwa na samu aiki, kaga saura na matsuguni da motar hawa sai kuma in auren ko." Ya faɗa yana ƙoƙarin shiga motar Kamal ɗin da ke a bakin gate ɗin ma'aikatar tasu. Bayan sun shiga motar sun fara tafiya ne Kamal ya ce da Aliyu, "Kaga kuwa ni na yi aure da wuri, kuma a lokacin da na yi aure ban da arzikin yanzu, dan ma kafin rasuwar matata Muhibba ta sanya mahaifinta ya yi min komai har dai Allah ya sa na yi arzikin kaina." Aliyu ya ce masa, "A'a, banda Humaira wacce ta taɓa yin makanta, dama akwai wata matar da kake da ita ban sani ba?" Kamal ya ce da shi, "Ai lokacin da na yi auren mama ta bi na aura, Humaira da Muhibba. Ita Humairan ita ce har yanzu muke tare wacce ta yi makanta kenan, yaran ta biyar, amma ɗayar babban Little Humaira ita ce yar wajen margayya Muhibba. Humairan ce ki riƙe da ita, babu mai cewa ba yar ta bace ba. Ba wancan satin da ka shigo na kai ka gidan ka ganta ba?" Aliyu ya hau gida kai ya ce, "Ayya, dama ba Humairan ce kenan mahaifiyar ta ba? Ni a lokacin da ka yi aure ai ban samu zuwa ba, shi yasa ban so komai akan labarin iyalinka ba. To ai ni Little Humaira na gani ta rikita min lissafi wallahi, tunda na ganta zuciyata ke a zalzala ta akan kawai tsoro na kada ka hana ni ka ce na yi mata tsufa, dan ni tunani na ma ko kanwar matar ka ce, ban zaci kai ka haife ta ba fa." Kamal ya sheke da dariya har da bugun stiyarin motar yana faɗin, "Amma dai Aliyu an yi babban banza, ya ma za a ka auri yar abokinka?" Aliyu ya hau inar zanci ya duburburce yana faɗin, "Wallahi ban zaci yar cikin ka bace, shi yasa har na kamu. Dan Allah ka taimaki tsohuwar dangantaka, ai dama kai din ba sa'a na ba ne, ka girme ni sosai, kawai dai abota ake yi, kuma ka yi aure da wuri. Dan Allah ka taimake ni, Allah da gaske zan riƙe maka ita amana. Wallahi ban taba soyayya da kowace ɗiya mace ba, gashi ina cikin lukutar wahala. Malam ya sa mana takunkumi kan cewar wata guda kawai ya ba mu mu fito da mata aure ko kuma ya zaba mana." Kamal ya hau jinjina kai ya ce da shi, "To na ji abokina, na amince, zan shawarci mominta, duk da na san Humaira ba ta da matsala ba za ta ki ba, kuma na ga tana da burin wai ta aurar da 'ya'ya mata da wuri in sun yi kandi, wai gara mace ta karasa karatunta mai zurfi a gidan miji, haka take da buri akan yaranta, ni ban san meye dalilin ta ba." Ali ya ja ajiyar zuciya ya ce da shi, "To ai hakan yafi, kada ka ga laifinta, mu ma haka mahaifinmu yake da wannan aƙidar, zamani ne ya ɓaci. To ita Humairan karama ta kammala sakandare ne?" Kamal ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, wata 2 da yin kandinta kenan, momin ta bata barin ta fita, me bi kai ne mijin, shi yasa Allah ya kai ka gidana." Ali ya sake sauke ajiyar zuciya na murmushi ya ce, "Wow, Allah ya sa hakan ne abokina, da ku ka gama min komai idan ka bani wannan kyakkyawar yarinya, tabbas na gama dace a rayuwa." Kamal ya ringa masa dariya ganin yadda take susuce akan yarsa Little Humaira. Ga mai son jin labarin Humaira da Kamal da kuma margayya Muhibba da Little Humaira sai ya nemi littafin Makauniya a social media na Nabilan Silop Antin S&S ko kuma ya yi sacin a YouTube channel wato Hausa Top TV domin jin karatun littafin Makauniya. A ɓangaren gidan malam kuwa yadda suke a tsaye cirko-cirko a tsakar gida, jin shigowar malam da ya yi magana da kakkausar murya kan cewar yawon bariki Fatiman ta fita kamar yadda ya faɗa, a tsorace Fatiman ta juyo da sauri ta kalli malam ta mararrace fuska tare da zuwa ta durkusa a gabansa tana zub da hawaye.
Ta dai kasa cewa komai, ta san ita ɗin mai zabgegen laifi ce, ko ma meye a yau aka ce mata ba za ta Musa ba, kuma ta yi ɗamarar karɓar kowace irin kaddara. Fatanta dai Allah ya sa kada su kore ta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.